في كتاب الرد على المخالف لبكر أبي زيد قال: الرد على المخالف أصل من أصول الإسلام، ولهذا إذا رأيت من رد على مخالف في شذوذ فقهي أو قول بدعي فاشكر له، فاشكر له دفاعه بقدر ما وسعه، ولا تخذله بتلك المقولة المهينة: لماذا لا يرد على العلمانيين؟ فالناس قدرات ومواهب، ورد الباطل واجب مهما كانت رتبته، وكل مسلم على ثغر من ثغور ملته.
والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Yau muna 8 ga watan al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1443, kuma wanda ya daidai da 17 ga wata na takwas, wata na Ut, shekara ta 2021, haifuwar Annabi Isa miladiya. Yau muna so mu ɗanyi bayani game da wata magana da wani mutum ne da aka kiran shi Muhammad bin Usman a Najeriya, Kano. Wani bayani ta hanyar tambaya da ya ba da ga tambaya ga wa'ansu 'yan Nijar da suka mishi a masallaci na Alfurqan fite da fite birnin Yamai, suka tambayi shi game da 'yan uwa a salfiyin da suke tonon silili ga duk wani wanda ya saba ma manhaj turba ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, turba ta annabawa.
Malamai irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya masa rahma, da irin su Albani Zaria, malamai ne waɗanda mu a nan Ahlus Sunna mun san cewa sun gabatar da ƙoƙari wa wannan addini. To amma sai muka samu waɗansu matasa a nan wanda suke cewa su 'yan salafiyya ne, suke danganta waɗannan malamai cewa ma 'yan Boko Haram ne, 'yan Saruriya ne, waye waye, ai ba Ahlus Sunna ba ne, asalin ma ba sunna suke karantarwa ba. Akar mukulla, wato muna neman wani irin ƙarin bayani za a mana da kuma jan hankali wa khasatan ga sauran matasa da suke ƙoƙarin ganin sun yi koyi da irin waɗannan, saboda zahi a cikin aƙida, suna ganin cewa sai sun tsananta akan aƙida don su zagi waɗansu malamai. Allah ta'ala ya sa.
Sai ya ba da amsa ya ce ai wannan tafiya ta samo asali tun shekara ta 1992, 1992 kenan da Faransa.
Wata musiba ce ta taso mana a wannan kwanaki, kuma ta faru tun 1992 kusan 1992, Disney kafin 1992, shekara ta 1900, shi ne asalin abu, sun ba tarihin asalin matsala, amma ba lokacin haka ba ne. Amma a dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe wuri guda, kama da wani ba ta.
Amma insha Allah har gyara game da tarihi ma za mu masa, duk da yana buga ƙirji shi malamin tarihi ne, profesa ne na tarihi a jami'a Ado Bayero can Kano. To za mu masu gyaran shi na tarihi da matan tarihin ba tana ya wata kila a gigice ne ya ba da bayanin sai ya kuskure ma tarihi. Ina ji tsokacin da za mu yi, za mu ɗanyi bayanin asalin zuwan 'yan Ikhwan al-Muslimun a can ƙasan Saudiya a taƙaice. A lokacin da 'yan Ikhwan suka samu mulki tare da Gamal Abdul Nasser shekara ta 1952, tare da jagoranci Hassan al-Hudaybi. Hassan al-Hudaybi al-Murshid al-Am ne na 'yan Ikhwan bayan mutuwan Hassan al-Banna. To shine ya jagoranci 'yan Ikhwan tare da Gamal Abdul Nasser, wannan sojin ne wanda suka kama mulki a ƙasar Masar. Da suka kama mulki sai mulkin ya ƙi rabuwa. Mulkin ya ƙi rabuwa, rigima ta haɗa shi da 'yan Ikhwan, yayi musu bugun kawo wuƙa, ya kashe na kashewa, ya ɗarme na ɗarmewa, ya rataye na ratayewa, saura suka gudu Suka yi ƙasan Saudiya. Daga cikin irin wa'anda aka rataye aka kashe saboda ta'addanci akwai wannan gangarumin ɗan biɗa Sayyid Qutb. Kasurgumin ɗan biɗan nan Sayyid Qutb yana daga cikin wanda aka rataye a lokacin Gamal Abdel Nasser. ‘'Yan Ikhwan suka ja waɗanda ya ƙarhin su suka gudu ƙasan Saudiya, can suka samu mafaka, suka shiga ƙasan Saudiya ta hanyar bara, ta hanyar mararecewa, ta hanyar wahala, aka sa su cikin jami'o'i, aka ba su makamai, aka mutunta su, aka ba su abinci da gidajen kwana. Sa'annan wannan ita ce tawaga ta farko ta 'yan Ikhwan wanda suka zo da yawa, suka zo dandazo ƙasan Saudiya cikin rani. Saboda can ƙasar su Masar ana biyan su kamar zomaye ake biyan su ake harbewa. Kamar zomaye ake biyan su ake harbewa ake kashe su. Sannan tawaga ta biyu ta 'yan Ikhwan su ne wa'anda suka hito daga ƙasar Suriya. Wa'anda ƙasashe guda biyu nan ne da'awar Ikhwan, wannan karkatacciyar da'awa nan ne ta samu karɓuwa ta watsu cikin jama'a, Masar da Suriya. Can Suriya suka ja wannan sojin nan ɗan Shi'a Hafiz Asad, uban Bashar Asad, wanda har yanzu shine abisa mulki ƙasan Suriya. Shi ma suka ja waɗanda ya ƙarfin su. Aka fara wannan ba ta kashi tsakanin su da shi tun shekara ta 1976 har zuwa shekara ta 1982. Tun da 1976 har zuwa 1982 aka yi wannan ba ta kashi. Wani gari da aka kira Hama, ai kuna jin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da al-Aqidatul Hamawiyya. To wannan garin Hama gari ne mai tarihi. To can Bashar Asad jirage yasa ya daddage mutane da yawa. ‘Yan Ikhwan da jagororin su kusan duk ya kashe su. Wa'ansu suka gudu suka yi Saudiya irin su Muhammad Sururi Zainul Abidin. Wasu kuma suka gudu suka yi ƙasashen Turai. Yanzu wa'anda suka zo ƙasan Saudiya irin su Muhammad Sururi Zainul Abidin da su Sa'id Hawwa, da wa'anda suka zo daga Masar irin su Muhammad Qutb da irin su Manna Arqafan da su Ahmad Sawiyan da sauransu. To su ne suka kaha da'awar Ikhwan can ƙasan Saudiya. Wannan da'awar ita ce suka kiran kansu as-sahawa. Kuma wannan sahawa da aka tambaye al-murshid al-am na 'yan Ikhwan, shin wai as-sahawa 'yan Ikhwan ne ko ba 'yan Ikhwan ba ne? Yace 'yan Ikhwan ne. Sai aka ce mishi me dalili? Yace ma ɗan jarida, ka saurara da kyau ka ji, zaka ji suna kamba Sayyid Qutb, suna kamba Hassan al-Banna, suna kamba majagororin wannan tahiya ta 'yan Ikhwan. To cikin koguna, cikin dazuka suke fita da matasa, can suke musu tadaribi, can suka musu horo na soji su 'yan Ikhwan. Tun lokacin da suka zo suna nan macizan soshiya, suna nan sun lallaɓe ko ina, sun daddasa mutane, sun dasa mutane cikin gwamnati, sun dasa mutane cikin duk inda wani rukuni yake na mulkin Saudiya, sun dasa mutane ciki. Har jami'a Islamiyya ta Madina, 'yan Ikhwan sai da suka yi ƙoƙarin su mamaye duk inda wata makaranta take ta karatu. Yanzu suna jiran dama ta samu su fito daga cikin ramu. Sai yaƙin Saddam ya zo. Shi ne zan cewa nan ga profesa na tarihi kayi kuskure, don lokacin nan ne, kamar wannan lokacin nan ne yake ishara zuwa gare shi, shi profesa. Yaƙin na Saddam an yi shi ne tun daga 2 ga watan Ut, wata na Ogis, 2 ga wata na Ogis, shekara ta 1919, 1990. Ya ƙare kuma watan Février, Fabrairu, yana da kwana 28 na shekara ta 1991. Kenan du 2 août au 28 février 1991 aka yi wannan yaƙi na Saddam da ƙasan Kuwait. Saddam bayan ƙasashen Larabawa irin su Saudiya da irin su Kuwait da sauran ƙasashe na Khalij, bayan sun taimaka mishi, ya taimaka mai, kuma suna da ƙawance da shi, duk ƙasar da za ta taɓa ɗaya daga cikin wa'annan ƙasashe na Larabawa na dole Khalij, za su taran mai su yaƙe shi.
Ashe Saddam dan shi yaudare su. Saddam da ya tsara makamai ga ƙasan Iran can, ƙasan Shi'a, ga ƙasan Yahudawa can, bai kai ma ƙasan Yahudawa hari ba, bal ƙasan Yahudawa ma wata roka suka sa, wani misil suka sa, ya je ya darka ke wani wuri na ƙere-ƙere na Saddam, ko in bai ce ba. Amma Saddam bai ga inda zai gudun bijinta ba da mazakuta sai ga ƙasan Kuwait, ƙasan musulmai. Yanzu da Saddam ya kai mu wannan ƙasa ta Kuwait hari, kafin mu shiga bayanin, za mu yi bayanin waye Saddam wajen maluman musulunci, su Abdul Aziz bin Baz da su Ibn Uthaymeen da su Sheikh Rabi da sauransu da su Sheikh Muqbil. Saddam wajen malumma a wannan lokacin mulhidi ne. Addinin da yake biye da shi ba addinin musulunci ba, addinin su Karl Marx ne. Kuma za ka fahimci wannan cikin maganganun shi, yana girmama su Karl Marx da su Hegel da su Lenin da su Stalin da su Mao Zedong da irin su Che Guevara da irin su Fidel Castro, shugaban Cuba. Wa'anga su ne malumman Saddam, su ne yake girmamawa, da Michel Aflaq. Shi Michel Aflaq ɗan Iraki ne, ainihin ɗan Iraki ne, amma ƙasar Faransa ya je karatu, jami'ar Sorbonne ya yi. To shi ne ya kawo Hizbul Ba'as. Kuna jin ana ba'asiyya, le Ba'as da Faransa ake kira le Ba'as irakien, akwai le Ba'as syrien. Nan ne wannan hizb na Ba'as inda ya mabiya da yawa, yanki na Kirkuk, yanki na Tikrit, afwan, yanki na Tikrit cikin Iraki, ma'ayan inda aka yi Saddam. To nan ne ya samu mabiya da yawa da ƙasar Suriya, kuma cikin soji wannan ilhadi, kuma sun shahara da ilhadi, har waƙa ma gare su suke mu hizbi din su waƙa: amantu bil ba'th rabban la sharika lahu wa bil urubati rabban la lahu thani. Akwai ilhadi da zindiƙancin da ya kai wannan. Saddam gaba gare shi mawaƙin shi yake wannan waƙa, yana ji da ke kun ba wai amantu bil ba'th, wai ya imani, ba wai tashi alƙiyama ba fa, ba'th ba wai tashi alƙiyama ba, a'a, wai Larabawa su faɗaka daga kwana, daga bacci, su yi ƙoƙari su ma su yi ƙoƙari su cimma Turawa cikin ci gaba na zaman duniya, ƙere-ƙere da sauransu, shine ba'as. Mun gane ko? Mawaƙin Saddam ke cewa wai yayi imani, dan ba zan hikaito magana shi ba, yayi imani da wannan hizbi nasu na ba'as matsayin ubangijin da bai da kishiya, kuma yayi imani da kishin Larabci, addini ne wanda bai da na biyu. Addinin Saddam shine addinin su Karl Marx da muka ambato, communism, sai suka sanya mishi rigar kishin Larabci. Za ku ci abin da shahi sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Abubakar, su Muawiya, duk wa'annan ba ƙudwa ba ne wajen shi. Ƙudwa wajen shi wa'anga arna malahida zunzurutu, wa'anda a tarihi ma na ilhadi na zamani wa'anga su ne malumman ilhadi na zamani, to wa'anga su ne malumman Saddam. Saboda haka malumma irin su a Sheikh Abdul Aziz bin Baz suka yi fatawa sun ka hanke kai ma Kuwait hari, suka ce wannan arni. Mun gane ko? Saddam yanzu yayi amfani da sojin shi kai ma ƙasar Kuwait hari. Sa'annan yanzu kuma ya ɗauki sojojin shi ya bunguza su iyakan shi da Saudiya. Yanzu sarkin Kuwait sai ya gudu ya tafi Saudiya, can ne ya samu faka ta hanshi kai Saudiya. Sai hukuma ta Saudiya lokacin sarki Fahad sai ta nemi dattijawan malamai akan jagoranta a Sheikh Abdul Aziz bin Baz su ba su fatawa, shin wai ya za su yi, ga mutum ya kai mana hari, mu kuma ba mu da makamman da za mu kare kawunanmu, ga shi ma ya mamaye ƙasan Kuwait, ya ce kuma ƙasan Saudiya, ya ce sanuhawwiluha turaban, ya ce za mu maida ta turbaya. Mun gane ko? Yace za mu maida turbaya. Sai malumma aka yi suka yi taro, Ta'if suka yi taron. Ibn Usaymin yana Unaiza yankin, sai ta su yi taushi ma shi halarci wannan taron, shi ma ya ba da ra'ayin shi na malami, saboda su ne wa'an qadaya wanda a kira qadaya, su ne a kira annawazi, kamar sababbin matsaloli wa'anda suka zo. Wannan ba na ƙaramin ɗalibin ilimi ba ne, na babban malami ne, na manya-manyan maluma ne.
Kaga Saudiya ba Bin Baz kaɗai ba da wannan fatawa ba, sai da ya tara maluma na ladina duka, hadda Ibn Usaymin yana can garin su Unaiza. Ko kafin ya zo bai samu ya halarci wannan taron ba, kafin ya zo tuni maluma sun ba da fatawa, sun aika ma Sarki Fahad, ya ɗauki ƙuduri an zartar cikin ƙasa yanzu ga yadda za. Mun gane ko? Maluma yanzu suka karanci Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da maqasid na shari'a, ko suka ga in akwai darura ana iya a yi amfani da sojoji na kafurai ma domin a tsare kai. Daga cikin hujjojin maluma a taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yayi yaƙin Ta'if, yayi yaƙi ƙabilu na Hawazin da Saqif, cikin sojojin shi akwai sojoji na ƙabilar Khuza'a, cikin su akwai musulmai akwai mushrikai. Kaga wannan yana nuna mana ne ana iya a nemi taimakon arne kafiri in akwai darura. Ashe wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya mayar da wani kafiri na ƙabilar Khuza'a ya ce mishi koma, inni la asta'inu bil mushrik, malum ma suka ce Annabi yayi mishi haka dan ya musulunta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yana da kwaɗayin musulunci, saboda haka ma ya taso ma ba a ma tambaye shi ba, ya ɗauko takobi ne yake shi ba zai bar Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaye jihadi, duk da bai imani da shi ba, sai ya bi shi duk abin da ya samu Annabi same shi. Mun gane ko? Annabi ya mayar da shi so ɗaya, so biyu, ga so uku sai ya furta kalmar shahada. Saboda haka wa'ansu maluma suka ce hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi haka dan shi musulunta, kuma sai ku yi musulunta. Wa'ansu maluma irin su Imam Nawawi suka ce hadisin ma an shafe shi saboda ita wannan kissa ta yaƙin Uhud ne. Yaƙin Uhud shi kuma ya zo kafin yaƙin da an kai na Hunain. Mun gane ko? Yaƙin Hunain an yi shi hijira tana da shekara 9 bayan an yi fatahu Makka aka yi yaƙin Hunain. Saboda haka wa'ansu maluma suka ce an shafe, wa'ansu maluma suka ce a'a, in babu buƙata shugaban ƙasa na ƙasashen musulmai ba zai nemi taimakon kafirai ba sai ya akwai buƙata. Mun gane ko? Akwai maluma wanda suka saba ma wannan fatawa. Daga cikin su akwai babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Shi Muhammad Nasiruddin Albani ya ce akan cewa a'a, ba za a nemi taimakon Amerikawa ba da sauran ƙasashe ko a Kuwait, amma ita Saudiya ta nemi taimakon ƙasashen musulmai, har da ƙasar Nijar ma a wannan lokacin ta aika sojoji suka aza nan iyakarta da Iraki. Amma Kuwait can ne Amerikawa suka zo da sojojin su aka yaƙi Saddam, har aka samu aka mai da shi ya koma ƙasan shi, ƙasan Iraki. Shi Muhammad Nasir Albani ya ce akan cewa ba za a nema ba, ko saboda inni la asta'inu bil mushrik. Malumma sun yi mai raddi, sun yi wa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani raddi, sun nuna fatawan shi kuskure ne, amma tare da kiyaye mutuncin shi. Dan me? Saboda qadiyya ce wadda take ijtihadiyya, mas'ala ce ijtihadiyya. Ba lokacin su aka fara wannan saɓani ba, tun zamanin sai Imam Shafi'i, tun zamanin wa'annan malumma an yi saɓani cikin wannan matsala. To yanzu mu yawa wajen yan ikhwan, yan kungiyoyi. Shi yan kungiyoyi in matsala ta zo ba hawa littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko littafin malumma ake buɗa ba, a'a, abin da shugaba ya tsara musu. Kuna ji Kabiru Gombe cikin bayanin shi sai ce shugaba Balalo ya ba mu aiki kaza, mun zo mun iski yan gaban kowa shi na wa'azin shi, mun zo mun tara su mun yi musu ƙungiya, kaga sun kai ƙungiyar shi gaban. Mun zo mun iske yan Cameroon kowa shi na wa'azin shi, mun zo mun tara su mun yi musu ƙungiya, ka gani sun kai ƙungiyar shi Cameroon. Allah ya kiyaye mu da yawan wannan mutane, ba abin da suka sa gaba illa bayan ƙungiya. Kaga ƙungiya ita ce take tsara musu. To su ma yan ikhwan na can kasan Saudiyan, wa'ancan wa'anda suka zo daga Masar da wa'anda suka zo daga Suriya, yanzu ta samu, sai suka yi yar'i da wannan fatawa ta maluma, sai suka yi ƙoƙarin istiglalin fatawar Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Mun gane ko? Suka ce ai sojojin Amerika in sun ka zo ai ba za su fita ba, ai wa'anda sojoji sun zo su yi mulkin mallaka, sun zo su yi mulkin darniya. Mun gane ko? Da irin abubuwan da suka yi ta faɗa suka ruɗe mutane da yawa. To yanzu a lokacin nan ne su Salman Oda da su Safar Hawali suka ɗago kai, Su ne malumman Muhammad bin Usman, wannan ɗan Sururiya, su ne malumman. Saboda haka bai so mutane su fahimci kashin da aka tare da malumansu wanda har suna kurkuku. Mutane bai so mutane su fahimci wannan tarihi, duk da malamin tarihi ne ya san tarihi, sai biya shi shafa ai sama sama. So mu za mu yi bayani mu muku tonon asiri a wannan wuri. Su Salman Oda da Safar Hawali suka hito suka ce ba su yarda ba, suka yi fito na fito da hukuma, ko can dama suna jira wannan takwana. Dukkan su 'yan Ikhwan, daga 'yan Sururiya har 'yan Ikhwan wa'ancan na Masar, duka baki ɗaya suke. Saboda su in ƙadiyya ta zo, kamar yadda nace, ba littafin Allah ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ake budawa ba, ba fa maganganun magabata ake budawa ba, ba fa littafai na maluma usul suke aka budawa ba. A'a, biron su ne za su tara, a je a yi ƙuri'a, a je a tattauna, a tattauna, sai a yi ƙuri'a. Yanzu abin da aka zartar wannan wurin, ka yadda ba ka yadda ba, dole za ka ja bakin ka kai shiru ka karfafi wannan magana, kamar yadda ka san sauran fasuka. Mun gane ku, kamar yadda ka san fasuka na siyasa. In biro politik, in biro na siyasa ya ɗauki ƙuduri, wani ya saba mai, ana iya ma a hidda shi daga cikin ƙungiya. Amma kaga ba haka ba ne. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani malamin salafiya ne, amma kaga shi ya saba. Waye hito ya ce a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani saboda ya saba ma fatawar malum lajina ba ahli sunna ba ne, ba salafi ba ne? A'a, kenan kaga mu ɗan ikhwani muke ma raddi, ɗan ƙungiya, ba babban malami a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ta'ala. Don Safar Hawali suka fito da su Salman Odar, su Nasir Umar, su Azil Karni, lokacin nan yara ne, wa'anda su ne manyan da suka hito, su Sheikh Rabi, Sheikh Muhammad Aman Aljami shine na farko wannan malamin, shine na farko wannan malamin ya hito ya ware musu raddi, yana tona musu asiri, yayye musu tonon filili, ya nuna ɗan ikhwan ne, ɗan al-ikhwan al-muslimun ne, tun da su ne ‘'yan Saudiya, su ne suka fito suka ɗaga wuya, tun da su ‘'yan Saudiya ne. Amma ‘'yan ikhwan ‘'yan Masar irin su Muhammad Qutb duka shiru suka yi, amma su ne ke kunna wutan ta hanyar ɓoye cikin littafai, ta hanyar muhazarori suke dasa bam, suke dasa bala'i. Su kuma ‘'yan ikhwan wa'anda ‘'yan Saudiya wanda aka rena ƙarƙashin littafan Sayyid Qutb da su Muhammad Surur Zainul Abidin, su ne suka hitowa suna muƙawama, suna faɗa da gwamnati. Sai labarin ya kai wajen su bin Baz, Abdulaziz bin Baz. Abdulaziz bin Baz ya yi fatawa, ya ce wizara a dakiliya, kamar ministan gida, lokacin nan Naif ne, Naif shine ministan gida, yasa duk aka kame su aka kulle su. Yanzu tambayar da za mu yi, suwa suka kulle su Salman Oda da Safar Hawali da Nasir Umar? A Sheikh Abdulaziz bin Baz da sauran malumman lajina suka ce wa an ga mujrimai ne. Mun gane ko? To yanzu ya hanka tashi wai sai a ce wannan fitina waye ya kunna ta? Sai a ce Muhammad Aman Aljami. Sa'annan daga baya sai a ce wa a Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Kun san dan ni suka bar bin Baz, suka bar Ibn Usaymin, suka bar a Sheikh Salih Al-Fawzan, su ne suka ba da fatawar a liƙewa an ga maƙarnata. Amma sai suka ce Muhammad Aman Aljami, sai suka ce a Sheikh Rabi. Dan saboda Muhammad Aman Aljami ba dan Saudiya ba ne, dan kasan Habasha ne. In suka hito suka ce wannan tafiyan wa'anda suka zo suna musu tonon silili, suna ware ma matasa da kai game da tafiyan su, ba tafiyan sunna ba ce, tafiya ce ta khawarij. In sun ka ce wa'anda ke musu raddin bin baziya, dan ba ce bin baziya ba, suka ce jami'a, saboda bin Baz malamin duniya ne. In suka hito suka soki a Sheikh Abdul Aziz bin Baz, to sun soke kansu da kansu. In suka soki Ibn Usaymin, sun soke kansu da kansu. In suka soki Sheikh Salih Fawzan, har yau ba su suka Sheikh Salih Fawzan. Kuma ba wanda ke mai ikhwan tonin sirri irin Sheikh Salih Fawzan, har yau akan bakin shi. Amma dai ba suka sai in suka soki Sheikh Salih Fawzan, sun soki kansu da kansu. Shi ne dalili na farko. Dalili na biyu, dan ni ba sukar wa an ga maluma su bin Baz da su Ibn Usaymin? In suka soki Sheikh bin Baz, Sheikh bin Baz hukuma ce, rutubatul waziri gare, matsayin minista gare. In ka taɓa bin Baz, ka taɓa daular Saudiya ne.
Mun gane ko? Kenan sun ja kansu. Yanzu sai suka nemi a Sheikh Muhammad Aman Aljami, na farko ba dan Saudiya ba ne, dan su nuna wanda ma ya kawo wannan fikira ba ma Balarabe ba ne, ai wani ɗan ƙasan Habasha ne, wani baƙo ne. Mun gane ko? Kenan su nuna ai tunanin ma wani mutum ne. Amma in ba ƙarya ba, su a Sheikh Abdulaziz bin Baz ai yawan Muhammad Aman Aljami suke. Har yanzu Sheikh Salih Fauzan yaban Muhammad Aman Aljami. Mun gane ko? To yanzu a wannan lokacin sai Sheikh Rabi ya hiddo wannan littafi Saddul Urwan, wanda asalin izala da mai ma fahimci abin da a cikin littafin ba. Shi a Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali ya ambato bayanin waye Saddam, aqidun Saddam, kuma sai ya nikalto daga maganganu ne kahurki na ilhadi. Sannan ya ambato dalilai na Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da na usulul fiqh akan halaccin ayaki mujrimi kamar irin Saddam Hussein. To kun ga asalin yadda abun yake. Yanzu su 'yan sururiya, yanzu lokacin da aka lallasa su da dalilai, hukuma kuma ta yi amfani da ƙarfin mulki aka murƙushe su. Yanzu shine suke ƙoƙarin su ce ma mabiyansu, saboda malumin su ne aka murƙushe, malumin su ne aka sa kaso, kuma su ne ake ma tonon silili. Yanzu da da'awar salafiyya ta zo Najeriya da Nijar ta hanyar su Sa'idu Mai Kwano, su Muhammad Kabir Lawan Garba, su Adam Zubairu Baffa Hotoro da su Abu Jabir da sauransu, da da'awan ta zo da suka ce ai wannan da'awan asalinta shine ne wancan ya asalinta ne shekara 1900 ya ce da tafi inda jimin na san kafin hindi inji Muhammad bin Usman. Dan ne dan ya nuna ai da'awar wani mutum ne da aka kira Muhammad Aman Aljami. Haka Mansur Yola, wannan doktor na kasan Yola, doktor na banza, shi ma haka ya ce dan jahilci. Mun gane ko? To ina ku da kuka ce malumman ku Bin Baz ne da Ibn Usaymin ne da Sheikh Salih Fawzani, ya an kai Bin Baz da Ibn Usaymin su ne suka ba da fatawa aka liƙe malumman ku aka aika su kasa? Kai asalin izala ba cewa kai ba da kuka so koyar an ba ku wasiya da kakku saurari wani malami yau in ba Bin Baz ba da Ibn Usaymin da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ya ake kuma ba ku ɗaukar fatawansu? Su suka ba da fatawar halittin a yi amfani da sojojin kafirai a yaƙi Saddam, amma na haka kana ma wannan magana raddi cikin raddin da kake masa idi mai kwano. Kai da kace an ba ku wasiya kar ku bi wani yan baki ba, ya aka yi kuma kabbar wannan wasiya taka? Kaga tanaqud ko can dama duk wanda ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya yi tumka da walwala. Kafin ki ce an musu wasu ki kusa saurari kowa in ba malami guda uku ba, sai da ya ambato wata magana mai kyau ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yake cewa baya halitta a musulunci a ɗora mutum, a ɗora muku wani mutum wanda duk abin da yake, wanda da shi za ku so, da shi za ku kulla soyayya, da shi za ku kulla kiyayya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce wannan asali ne na yan bid'a na Genghis Khan. Genghis Khan wani arne ne shugaban Tatar wanda suka zo suka ruguza daula, wanda suka ruguza khilafa islamiyya ta Bani Abbas. Sai da ya kawo wannan maganar mai kyau, ya nuna ba a ɗorawa mutane wani mutum ko mutane wanda za a kulla soyayya saboda su, kuma za a kulla ƙiyayya saboda su. Mun gane ko? Sai ga asir ya zo ce kuma an ɗora musu malami guda uku sanaku. Sai ga asir kuma ya zo maganar shi tana cin karo da maganar wa'an ga maluma da shi an ɗora musu. Sai ga asir ya zo ya ɗora karan tsana ga Sheikh Rabi ba tare da wani dalili ba, bai isa ya kawo kuskuren Sheikh Rabi bai mai raji, amma ya ɗora mai karan tsana, kuma ya san abin da wa'an ga maluma guda uku da ya ce wa'anga su ne aka musu wasiki da su, su kuma sun ce a saurari Sheikh Rabi, kuma shi ya ƙi saurari Sheikh Rabi, bale ya zo ma ya ɗora karan tsana yana hana mutane su karanci littafin Sheikh Rabi da maganin Sheikh Rabi. Man khalafa sunnata tanaqa, ruwan da ya saba mu sunna ta ka ake shi da irin wannan tanaqudi. Ashe duka wannan abubuwan da suke nan suna tai Ku ƴan uwa musulmi, suna ƙoƙarin su kore ku ne daga da'awar salafiyya, da'awar su a Sheikh Abdul Aziz bin Baz da su Ibn Uthaymeen da su a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da sauran maluma. Suna ƙoƙarin su kore ku ne su ɗora ku akan da'awar wa da'awar ƴan ikhwan mujrimi, malumman su irin su Salman Auda, su Safar Hawali, su Sayyid Qutb. Ina jin nan ga za mu tsaya game da an da shi wannan gaba.
هذا الكلام كما ترى كلام متين، اسمعه مرة أخرى وانسبه إلى قائله لكي تعلم حقيقة التلبيس والتدليس التي سيقت إلى أبناء الأمة فحرفت جماهيرهم عن المحجة وأضلتهم عن الصراط المستقيم. قال: الرد على المخالف أصل من أصول الإسلام، ولهذا إذا رأيت من رد على مخالف في شذوذ فقهي أو قول بدعي فاشكر له، فاشكر له دفاعه بقدر ما وسعه، ولا تخذله بتلك المقولة المهينة: لماذا لا يرد على العلمانيين؟ فالناس قدرات ومواهب، ورد الباطل واجب مهما كانت رتبته، وكل مسلم على ثغر من ثغور ملته.